أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah Ta'ala, maƙagin halittarmu, mamallakinmu, wanda shi ke gudanar da lamarinmu yau da kullum. Muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya wanda cikin rahamansa da tausayinsa da amincewansa ya kawo mu wannan rana mai albarka ta Alhamis, wuni na 16 ga watan Ramadana, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, hijira shekara 1447, kuma shi ya yi daidai da wato 5 ga watan 3, 2026 a ƙirgen miladiya. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya wanda ya haɗa fuskokinmu a wannan kafa mai albarka domin fayyace haƙiƙanin gaskiya dangane da abin da yake faruwa da Man Jamilu a kwanakin da suka gabata. Allah muke roƙo ya ba mu ikon faɗin daidai da kuma aikata daidai. Lallai kamar yadda 'yan uwa za su gani, mun sa a unwani mun ce wato warware ƙarerayi da Man Jamilu ya yi a wani kilif nashi na bidiyo da ya fito ya yi bayani akan haƙiƙanin dalilin musabbabin rikicinsa da manyan malam, wato babban malaminmu Fadilatu Doktor Uthman Ibrahim Suleiman Giyaɗe, hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. A yanzu zan kunna mana abin da shi Man Jamilu ya ambata a matsayin dalilin rigimansa ko dalilin da ya kai ga har ya ci mutunci da zarafi na Dr. Usman Ibrahim Suleiman Giyaɗe. Idan muka ji dalilin, sai mu kalla mu gani cewa shin da gaske wannan dalili ne da ya cancanta a ci mutuncin bayin Allah da sunan raddi? Shin idan muka ji dalilin Man Jamilu, za mu zo mu karanta daga cikin malamai magabata, mu ji shin cewa su ma sun taɓa irin wannan magana da Dr. Giyaɗe ya faɗa aka ci mutuncinsa ko ba su taɓa ba. Kenan idan an samu daga cikin magabata akwai waɗanda suka taɓa faɗin magana irin wannan, to babu ko shakka dan a yau wani malami ya ambaci irin wannan magana, ba zai zama hujja da dalili na a keta alfarmansa a ci masa mutunci ba. Matuƙar za a ci mutuncinsa, to waɗancan magabatan su ya kamata a fara cin mutuncinsu da sunan raddi. Allah muke roƙo ya datar da mu ya kuma wato ba mu ikon yin adalci. Kamar yadda na faɗa, zan kunna mu ji dalilinsa da ya sabbaba masa rikici da wato ainihin Dr. Usman Giyaɗe. Idan muka je wato sai mu karanta masa abin da magabata su ma suka ambata. Ga abin da yake cewa.
Kusan maudu'in abin kusan ya bata gaba ɗaya. In ka duba za ka ga maudu'in kusan ya bata. Asalin abin da ya jawo wannan sabanin har ta kai matafiya kotu, mutane kusan in suka tashi suna yin magana, za ka kawai suna magana ne akan cewa an ci mutuncinsa wajen yin raddi, an yi kaza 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 ma. Menene haƙiƙanin asalin abin da ya jawo, me genesis na matsala? Wannan kusan shine abin da ya bata a cikin mutane, kuma an batar da shi ne da gangan bisa farfaganda da kuma ƙoƙarin wato ainihin wautar da hankalin al'umma, lamarinsu ya koma kan wani abu wanda yake na daban. To wannan dalilin gaskiya Saboda tattaunawan da muka yi, kuma a tattaunawan da muka yi da shi a lokacin na fahimci cewa lallai fa maudu'in na ya bata hannun mutane sosai ƙwarai da gaske. Saboda haka ina addu'a Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Maudu'in asalin abin da ya faru ya bata a hannun mutane. A lokacin har yake haska mun akan cewa ka duba mas'alan abin nan Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, asalin abin da ya faru maudu'in bai bace ba, ya tsaya akan maudu'insa. To amma kusan ku yanzu kawai mushajara kuke akan kowa yana ƙoƙarin ya kare mutuncinsa, ko kuma ɗalibansa suna faɗa akan mutuncin wane, na faɗa akan mutuncin wane, wane na faɗa akan mutuncin wane. Alalin akwai asalin abin da ya faru wanda ya ɓace, kuskure ne, kuma dole ne ahlus sunna su san wannan domin su gane cewa ya saba wa aqidan ahlus sunna abin da wannan bawan Allah ya faɗa, dan sanadin asalin rigima ta da shi kenan. Wannan dalilin yasa na ga gaskiya dole in himmatu wajen wayar da kan mutane da yi musu bayani akan cewa menene asalin maudu'i din, asalin mahallin niza din ya ɓace, ana ta maganganu ne. Amma kafin in yi wannan, ina so zan ba da shawari musamman ga matasa ɗalibai wa social media. Abin da nake so in yi magana a kansa shine rigimar da ta ɓarke wacce har ta kai ma matakin tafiya kotu akan wani abu ne da ya faru, wanda wani malami a wannan jihan ya fito ya yi rubutu, ya buga handout mai taken hukukun nabi sallallahu alaihi wasallam bainal ijlali wal ikhlal, hakkokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsakanin mutunta shi da kuma wato ainihin mene da kuma rage masa matsayi. To abin da ya faru wanda ya jawo har wancan magana shine akwai mahallin niza wacce ta ɓace a hannun mutane. Wannan mahallin niza ɗin ta ɓace a hannun mutane a cikin handout ɗin. Idan ka duba, in kana da shi, in ka duba za ka ga akwai maganan da shi wannan malamin ya yi. Ya ce, fa ahalus sunnati fi asrina, cewa ya yi ahalus sunna a wannan zamanin namu, wa khususan fi baladina, musamman ma a garin da muke, yahtajuna ila tahariri alfazihim, ya kamata suna da buƙata akan cewa su dinga ‘yan talaffuzansu fi haƙƙihi alaihi salatu wassalam, akan haƙƙin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kenan yana nufin ahlus sunna a wannan zamanin, khususan a garin da muke, ba sa mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wasu abubuwa. Wannan abun yana cikin dalilin da ya sa tamfana ya hau a lokacin, rai ne ya ɓaci. Dan ko ina ganin idan ka ce fi baladina, a wannan garin namu, idan kana maganan garinmu, waɗanda suka yi rigima da wato ainihin 'yan ɗariƙo akan hakkin annabi mu biyu ne, wanda dai abun ya yaɗu mutane suka gani. Mutum na farko, malamin mu Allah ya masa rahama, Dr. Idris Abdulaziz, an yi rigima da shi da 'yan ɗariƙa akan kadiyyan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, akan in an shiga fitina ba a neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai neman taimakon Allah. Ya je prison akan wannan, an kuma kama shi. Kadi abin nan, mutum na biyu shine ni. Ni mun yi rigima da 'yan ɗariƙa akan mas'ala ta takalmin annabi. Suka ce takalmin annabi ya fi kowa a Ramadana na wancan shekaran. Muka zo muka buga da su, suka yi ƙara na, aka kama ni a lokacin. Aka zo daga baya bayan an sake ni, muka shiga kotu da su. Muka je aka yi ta bugawa, ƙarshe kotu ta ɗauki ƙara. Su zo domin a zauna da su a tattauna. Kaga kenan alal akalli idan kowa yana ganin a wannan garin wannan matsalan bata shafe shi ba, ni matsalan ta shafe ni ko bata shafe ni ba? Ta shafe ni, ta shafi malamin da ya karantar da ni.
Na'am, kamar yadda muka ji daga bakin Man Jamilu, shine abin da ya ambata shine a dalilin da ya haifar masa da rigima da saɓani Da ɗaya daga cikin malamai a wannan gari namu na Bauchi har ya kai ma zuwa kotu, shine malamin ya ambata a cikin muzakkiransa cewa wajibi dole ne ahlus sunna su ringa tace lafuzansu akan janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuma malamin ya ambaci cewa musamman a cikin wannan gari namu, saboda ya ce khususan fi baladina. To abinda Man Jamilu bai fahimta ba shine wannan magana da Dr. Usman Giyaɗe ya faɗa ba shi ya fara faɗin shi ba. Magana ce wacce magabata suna faɗansa, magabata sun yi rubuce-rubuce da yawa akan wajibi ne al'ummar musulmi su zamto suna kiyaye lafuzansu, suna tantance kalamansu a yayin da za su yi magana akan janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man Jamilu ya ce wannan shine musabbabi mafi girma da ya fusata shi, ya wato ainihin sa temfansa ya hau, sakamakon malamin ya ce wajibi ne a kiyaye lafazi zuwa ga janibin Annabi. Man Jamilu yake nuna cewa wannan ishara ne zuwa ga cewa wato 'yan bid'a kamar ana yin cune ne ga 'yan bid'a su zargi ahlus sunna da rashin girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa na ce muku zan karanta mana kaɗan daga cikin maganganun malamai magabata waɗanda suka gabata a baya, wanda su ma sun faɗi irin wannan magana, wanda da ya kamata Man Jamilu ya fusata temfansa ya tashi tun daga kan waɗancan malaman, ba a kan wato ainihin Dr. Usman Ibrahim Suleiman Giyaɗe ba. Na farko da za mu karanta cikin waɗannan malamai magabata akwai Alƙadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi, Allah masa rahama, yake cewa a cikin littafinsa na Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ya kawo wannan magana a cikin babu man tanaqqasa an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alqadi Iyad yake cewa wato yajibu ta'zimuhu sallallahu alaihi wasallama wa siyanatu janibihi. Wajibi ne, dole ne, tilas ne a girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma wajibi ne, abin nan dole ne a tsare janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alqadi Iyad yake cewa i'lam anna man sabba an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ka sani duk wanda ya zagi Annabi Muhammad, aw abahu ko ya aibanta shi, aw alhaqa bihi naqsan ko kuma ya jingina masa wata tawaya fi nafsihi a ƙashin kansa shi annabin, aw nasabihi ko a dangantakarsa, aw dinihi ko a addininsa, aw khislatin min khisalihi ko wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'unsa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, aw arrada bihi ko kuma ya jingina masa wata abin nan tawaya, aw shabbahahu bi shay'in ala tariqi tanaqqus lahu, ko kuma ya kamanta Annabi sallallahu alaihi wa sallama da wani abu ta fuskar tauye masa daraja da matsayi, aw lizdira'i alaihi ko kuma ya wato ainihin ƙanƙanta sha'anin annabin sallallahu alaihi wasallama, fa huwa sabbun lahu, tabbas wannan zagi ne, cin mutunci ne a gare shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine maganan da wato Alqadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi rahmatullahi alaihi ya faɗa a cikin littafin Ash-Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakanan za mu ga cewa al-Imam an-Nawawi Rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa da ya yi sharhin Sahihu Muslim ya kawo a cikin wannan littafi a ƙarƙashin hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la tufaddilu bainal anbiya. Don haka al-Imam an-Nawawi yake cewa fihi ta'dibun lil muslimina wa tahdhirun min al-alfaz allati fiha su'u adabin. Cikin wannan hadisi akwai tsarat abin nan ladabtarwa ga musulmai da tsoratar da su dangane da aukawa cikin lafuza waɗanda a cikin lafuzan akwai munana ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa. Wannan haka al'imamun Nawawi, Allah masa rahama, ya faɗa. Ya sake faɗi a wani wuri, shi al'imamun Nawawi ɗin yake cewa yanbaghi an yuhtaraza fil alfazi inda dhikrihi sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata wato a kiyaye, a kula, a yi taka tsantsan cikin lafuza yayin ambaton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka al'imamun Nawawi, kamar yadda muka faɗa, ya ambaci wannan magana. Haka idan muka duba Sheikhul Islam Ibn Taymiyya Al-Harrani, Allah masa rahama, shi ma ya faɗa a cikin littafin As-Sarimul Maslulu ala Shatimin Rasuli sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wa amma ma kana min al-alfazi allati tahtamilu haqqan wa batilan. Ibn Taymiyyah yake cewa amma abin da ya kasance cikin lafuza waɗanda suke ƙunsan ma'ana mai kyau da mummunar ma'ana, fa innahu la yutlaqu minha fi haqqihi sallallahu alaihi wasallam. Ba a jingina irin wannan a haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka wannan nassi ne sarihi da take nuna cewa dole ne, wajibi ne a kiyaye abin da ake faɗa ko abin da za a faɗa dangane da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka Ibn Taymiyyah ya ambata a cikin littafin As-Sarimul Maslulu ala Shatimin Rasul. Sannan al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alaihi shi ma ya ambata a cikin Tabaqatul Hanabila cewa annahu kana yunkiru. Imam Ahmad ya kasance yana inkari, shiddatal inkari, mafi tsananin inkari, ala man yadhkuru an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama bima fihi ijmalun, akan wanda yake ambatan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da lafazi wanda yake ƙunsan ma'ana mai kyau da ma'ana mara kyau. Saboda haka Imamu Ahmad yana inkari, yana daga cikin usul ɗinsa shine inkarin duk wanda zai yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da lafuza waɗanda suke ɗaukan ma'ana masu kyau da ma'anoni waɗanda suke marasa kyau. Yana daga cikin usul na Imamu Ahmad shine la yuzkaru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama illa bima yaliqu bihi. Ba a ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da abin da ya dace da shi. Wannan yana daga cikin usul na Imamu Ahmad. Malami na biyar da za mu kawo wa Man Jamilu da suka yi magana irin na dokta, wato na cewa dole ahalus sunna su kiyaye lafuzansu, su kiyaye kalamansu, su tantance lafuzansu yayin da za su yi magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ba shi ya fara faɗa wannan magana ba. Kenan in wannan ne dalilin da ya sa ka fusata, temfanka ya tashi kamar yadda ka faɗa, har ka kai ga cin mutuncinsa, to ya kamata a ce waɗannan malamai da muke ambata maka maganganunsu Da suka yi magana irin na Dr. Usman Giyaɗe, wanda Dr. Usman Giyaɗe maganansa yana daga cikin abin da ya kawo, ya naƙalto daga maganan Fudail ibn Iyad. Ya naƙalto ne ya kawo, amma sai ka ɗauka cewa wai da ku yake. Allah Ubangiji ya sauwaƙa. Malami na biyar da muka ce za mu kawo shi ne Al'imam Abubakar Al-Baƙillani, haka sunan yake. Al-Baƙillani, wannan shi ne sunan nashi, ba kamar yadda kake faɗa Abubakar Al-Baƙilani ba. Saboda haka ba haka ba ne sunar. Wato Al'imam Abubakar Al-Baƙillani, haka sunan yake. Yake cewa a cikin littafin At-Tamhid, yace wa yajibu ta'zimuhu sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne, dole ne, tilas ne a girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa alla yuzkara illa bima fihi tawqirun wa abinnan wa ijlalun, kuma kada a ambace shi sai da abin da akwai girmamawa da kambamawa da mutuntawa a ciki. Wannan kaga magana ne wanda a malamai magabata suka yi shi. Mun kawo a taƙaice malamai kusan guda biyar da suka faɗi irin wannan magana da Dr. Usman Giyaɗe ya kawo a cikin muzakkirarsa da ya mata taken Huququn Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Kaga kuwa in dai za a yi rubutu akan haƙoƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dole wajibi ne sai an kawo wannan magana ta cewa dole ne Annabi Muhammad a girmama sha'aninsa, a san me za a faɗa a kansa, a wato ainihin tantance lafuza yayin da za a yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaɗan ne daga cikin abin da malamai magabata suka ambata dangane da wannan babi. Don haka kenan idan ka kawo wannan a matsayin dalili na cewa shi ne ya fusata ka, shi ne asalin dalilin da ya wato sa tempanka ya tashi har kai wancan raddin ka kutsa cikin shakhsiyarsa, to babu ko shakka waɗannan malamai da muka ambata maka su ma ya kamata a ce sun fusata ka, ya kamata a ce su ka fara wa raddi, ya kamata su ne ya fi dacewa ka fara kutsawa mutuncinsu kafin ka zo kan wato ainihin dokta da ya ambaci wannan magana a cikin muzakkirarsa, wanda har kake ganin cewa shine dalilinka da ya kai ka ga wannan raddi. Kuma kana faɗin cewa wannan shine asalin abin nan muhallin niza da ya kamata mutane su riƙe, na cewa wato an soki ahlus sunna da cewa ba sa girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka faɗa cewa wannan a fahimtanka ne, kai kake fahimta a haka, kuma fahimtarka ba za ta zamto dalili ba, ba za ta zamto hujja ba na cewa ka kutsa ma mutane a cikin mutuncinsu. Sannan ƙaryarsa ta biyu da ya yi ita ce, wato da ya ce Dr. Usman Giyaɗe shi ya fara kai shi ƙara kotu. Wannan abin mamaki ne, kuma ƙarya ce alanan ya yi ta a fili a bainar jama'a, da duk masu hankali sun sani wato wannan maganar ƙarya ce, farfaganda ce ya yi ta. Kuma abin mamaki ne a ce Man Jamilu yana wannan magana cewa wai an riga kai shi ƙara, a matsayinsa na mai iddi'a'in kira zuwa ga tauhidi, kira zuwa ga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma a same shi da ƙarya, ƙarya ƙarara a fili a bainar jama'a. Wannan abin mamaki ne, abin takaici ne, abin Allah wadai ne. A ce mai tutiyar kira zuwa ga tauhidi zai fito yi wa al'umma ƙarya. Idan har za ka yi wa al'umma ƙarya a fili, wai kan wani irin saƙo kake isarwa al'umma? Wani irin tauhidi kake karantarwa? Shin akwai amincin cewa Tauhidin da kake kira zuwa gare shi nan, anya tauhidin da gaske ne kuwa? Domin gashi kana aikata ɗaya daga cikin kabira daga cikin kaba'ir dhunub, shine ƙarya. Don haka barin kunna shi mu ji da yake faɗin cewa wato Dr. Usman Giyaɗe shine ya fara kai shi ƙara.
Abu na biyu, matsalar da ta kawo damuwa tsakanina da shi shine matsala akan kutsawa da yake cikin mutuncin Dr. Idris Abdulaziz. Kaga wannan shi ya shafi.
Afwan, ba wannan nake so in kunna ba, zan zo kansa insha Allah ta'ala.
Addini shine Allah ya turo ka zo kai, ba faɗan malamai ba. Rigiman da ke take tsakanina da shi, ina baka shawari ne, ya kai ni kotu, na kai shi kotu, ka fita a ciki, baka da dakala kan wannan, ba ruwanka, wannan ba ki tsana ba. Saboda haka duk abin da ya faru tsakanina da waɗancan wanda sun je sun yi ƙara na nayi ƙaransu, sun kai ni kotu, na kai su kotu, wannan rigiman da ke take tsakanina da shi, ina baka shawari ne, ya kai ni kotu, na kai shi kotu, ka fita a ciki, baka da dakala kan wannan, ba ruwanka, wannan ba ki tsana ba. Saboda haka duk abin da ya faru tsakanina da waɗancan wanda sun je sun yi ƙara na nayi ƙaransu, sun kai ni kotu, na kai su kotu, wannan tsakanina da su ne.
To kun ji ya ce sun yi ƙaransa, ya yi ƙaransu.
Rigiman da ke take tsakanina da shi, ina baka shawari ne, ya kai ni kotu, na kai shi kotu, ka fita a ciki, baka da dakala kan wannan, ba ruwanka, wannan ba ki tsana ba.
Ya kai shi kotu, shi ma ya kai shi.
Saboda haka duk abin da ya faru tsakanina da waɗancan wanda sun je sun yi ƙara na nayi ƙaransu, sun kai ni kotu, na kai su kotu, wannan tsakanina da su ne.
Saboda haka kun ji yake cewa ya yi ƙaransa ne, sai shi ma ya yi ƙaransa. A statement ɗinsa na biyu sai ya ce sun yi ƙaransa, shi ma ya yi ƙaransu, sun kai shi kotu, shi ma ya kai shi kotu. Wannan magana ƙarya ce, wannan magana ba gaskiya ba ce ba. A warware wannan ƙarya da ya yi shi ne kamar haka. Na farko, abu na farko, Jamilu shi ne ya yi clip kusan minti 20 yana cin mutuncin Dr. Usman Giyaɗe. A cikin minti 20 ɗin nan ya faɗi kalmomi guda 18. Kana iya cewa kusan kowane minti sai da ya ci mutuncinsa. Sai da ya faɗi kalmomi guda 18 na cin mutunci, na wulaƙanci, na aibatawa, na kutsawa cikin shakhsiyarsa. Dr. Usman Giyaɗe bai ce komai ba, kuma ya hana a ce komai. Ya yi wannan bidiyo ɗin, in ba na manta ba, ranar 24, ranar 24 ga watan Nuwamba 2025. Dakta bai ce komai ba. Don haka washe gari 25, sannan washe gari still ashirin da nawa, 26, sai Man Jamilu ya kai Dr. Usman Giyaɗe ƙara State CID wurin 'yan sanda. Ku duba fa, bayan ya ci mutuncinsa ne wannan a bidiyo. Ya yi minti 20 ba abin da yake in ban da su kwanan mutuncin Dr. Usman Giyaɗe. Haka yana aibata shi na tsawon minti 20. Ya yi haka da kwana 2 sai ya kai shi ƙara gurin 'yan sanda. Bayan Dr. Usman Giyaɗe ya hana mu ce komai a kai. Duk wanda ya san yana da dama da iko a kansa ya hana shi ce ƙala akan wannan bidiyon. Da kwana 2 ya shigar da shi ƙara, ga takardar nan. Wannan ita ce takardar da Man Jamilu ya yi ƙaran Dr. Usman Giyaɗe ranar 26 ga watan Nuwamba. Ranar 26 ga watan Nuwamba 2025 Jamilu ya kai shi ƙara wurin 'yan sanda. Ya kai shi ƙara State CID, aka ba shi sati ɗaya ya je ya kawo bidiyo ko ya kawo hujjojin da yake tuhumar Dr. Usman Giyaɗe a wannan takardar. Ga ta nan. Saboda haka sati ɗaya ya je ya dawo da shi da lauyoyinsa, suka ce ba su da hujja, don haka sun janye ƙaran. Don haka Jamilu ya fito ya ce wai Dr. Usman Giyaɗe shi ya fara kai shi ƙara, wannan zalunci ne kuma ƙarya ce. In har da gaske ne shi malamin tauhidi ne, to bai kamata kuma a ji ƙarya a bakin malamin tauhidi ba. Ga takardar nan, shi ya fara kai shi ƙara. Da ya zamto ya kai shi ƙara don a ci masa mutunci, a tozarta shi, sai zamto bai da dalili, bai da hujja, hakan bai samu ba, sai ya janye ƙarar. Shi kuma dokta ya ce, a to ni tunda ya janye a wurin, to ni na shigar da shi. Ina dalilin ka? Ga bidiyo. Kai man Jamilu, inda ina wurin, shi ya san ina wurin, na zaune a wurin aka yi. Me ya kai ka ga yin waɗannan maganganu? Buɗan bakinsa ya ce shi ba da Dr. Usman Giyaɗe ke yi ba, shi yana yi ne da na Giyaɗe. To waye na Giyaɗe? Ya ce wani ne dai. Ina za a same shi? Sai kama cewa shi bai san ya aka yi dokta yake fahimtan wai da shi ake maganar ba. Ya kasa kare kanshi. Don haka mun je wato State CID ranar 9 ga watan 12. Jamilu ya shigar da ƙara ranar 26 ga watan 11 na wancan shekara 2025. Mu kuma mun je State CID ranar 9 ga watan, wato ranar 9 ga watan 12. A ranar ne aka tsare shi a State CID. To dama 'yan sanda idan suka tsare ka, ƙarshe za su, in ba a yi beli ba, za su kai case ɗinka kotu ne, za su forwarding kotu. Don haka Malam Jamilu yana tsare, an tsare shi ranar 9 ga watan 12. Kwatsam sai ga sammace ranar 10 ga watan 12 na kotu. Jamilu ya haɗa kai shi da lauyoyinsa sun shigar, ko in ce sun maka Dr. Usman Giyaɗe ƙara a kotu. Kun ga reshe ne fa ta juya da mujiya a wurin 'yan sanda. An tsare shi ranar 9 ga watan 12, washe gari, washe gari Jamilu sai gashi an kawo wa Dr. Usman Giyaɗe sammace na Magistrate Court da take Games Village a cikin garin Bauchi cewa Jamilu ya shigar da shi ƙara. Don Allah ku gaya min ta ina suka fara kai shi ƙara. Ashe wannan ba ƙarya ba ce, an ba shi sammace ranar 10, aka fara jin case ɗin ranar 15 ga watan 12. Saboda haka an yi zama a wannan case da man Jamilu ya kai Dr. Usman Giyaɗe ƙara a kotu, zama ɗaiɗai har kusan zama biyar. An yi zama na farko ranar 15 ga watan 12. An yi zama na biyu ranar 24 ga watan 12. An yi zama na uku ranar 22 ga watan 1, January 2026. An yi zama na huɗu ranar 18 ga watan 2. Sannan a jiya, jiya Laraba, Shine za a yi zama na biyar, wato ranar 4 ga watan 3 2026. Jiya an je kotu, amma alkali bai zama ready ba, ba a zauna ba. Waɗannan zama da aka yi a kotu an yi shi ne na wanda Man Jamilu ya kai Dr. Usman Giyaɗe ƙara kotu ranar 10 ga watan 12. Ranar 10 ga watan 12. Don haka, kamar yadda na ambata a baya cewa wato hukumar 'yan sanda da suka kama shi a karon farko, su suka kai case ɗin zuwa ga kotu. Amma Dr. Usman Giyaɗe bai taɓa kai shi ƙara ba. Shi ne ya fara kai shi ƙara. Don haka an je zaman kotu ranar 27 ga watan Januwari. Kun ga shi tun ranar 10 ga watan Disamba ya tura wa Dr. Usman Giyaɗe sammaci. Shi kuma kotu ta kira shi da 'yan sanda suka tura case ɗin ranar 27 ga watan Januwari. Don Allah, wa ya riga wani kai wani abin nan kotu? Wa ya fara kai wani ƙara? Wa ya fara shigar da wani kotu da wurin 'yan sanda? Kuma a wannan rana da aka je, abinda Jamilu ya turo lauyoyinsa shine ba shi da lafiya, ba shi da lafiya, bare yiwu bare samu daman zuwa ya zauna a yi wannan case ɗin ba. Don haka wannan magana da ya yi magana ce ta ƙarya, ƙarya ya yi ta a fili na cewa wato Dr. Usman Giyaɗe shi ne wanda ya fara yin ƙaransa. Ya yi ƙaransa wurin 'yan sanda, kuma ya yi ƙaransa wurin wato ainihin, sannan ya yi ƙaransa wurin kotu. Wannan magana ba haka take ba. Sa'an nan a dalilinsa na biyu da ya kawo cewa wato dalilin da ya kai shi zuwa ga yi wa Dr. Usman Giyaɗe raddi har temfansa ta hau ya kutsa wa mutuncinsa shine wato Dr. Usman Giyaɗe yana kutsawa mutuncin malaminsa. To bari mu kunna a cikin bidiyon dai, a wannan bidiyon ya yi kira ga 'yan social media da ɗaliban media, kamar yadda ya faɗa, cewa yana musu nasiha rikicin da yake tsakaninsa da wani malami wannan nasu ne, kada wani ya shiga. Sai kuma gashi a cikin bidiyon still yana ambato dalilin da ya sa ya yi ma Dr. Giyaɗe raddi shine ai Dr. Giyaɗe ya ci mutuncin malaminsa. A daidai lokacin da yake hana wasu kar su shiga rikicin malamai da ya shafi abin da ke tsakaninsu, kuma a daidai lokacin kuma yake sake kawo maganar cewa ai wancan malamin da ya wa raddin ya taɓa malaminsa ne. Ma hadhal kalam? Wannan wani irin tufka da warwara ne, kuma wannan wani irin wato nasiha ce? Kana hana mutanenka kada su shiga rikicin da yake tsakaninka da wani, kai kuma yanzu gashi ka zo kana shiga rikicin tsakanin wani da malaminka. Ata'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. Amma dai bari mu kunna shi mu ji.
Addini shine Allah ya turo ka ka zo kai, ba faɗan malamai ba. Amma ina mamaki yadda addini shine Allah ya turo ka ka zo kai, ba faɗan malamai ba.
To.
Amma ina mamaki yadda kuke zuwa kuna kutsuwa abubuwan da ba su shafe ka ba. Wasu abubuwan ma fa rigima ce da ta shafi shaksiya tsakanin malam wane da malam wane. Kai ina ruwanka? Wai idan ba dan addini ba da karantar da addini, dan Allah ka gaya mun ta ina da ka sani?
Na'am.
Ina da bambanci da kai ne? Ba ni da bambanci da kai. Amma kuna ta shiga abin da bai shafe ku ba, rigima sai ta mutu ku sake ɗaga ta, sai ta mutu a sake ruruta ta.
Rigima sai ta mutu a ɗaga ta. Wa ya fara ɗaga ta?
Addini shine Allah ya turo ka ka zo kai, ba faɗan malamai ba.
To.
Amma ina mamaki yadda kuke zuwa kuna kutsuwa abubuwan da ba su shafe ka ba. Wasu abubuwan ma fa rigima ce da ta shafi shaksiya tsakanin malam wane da malam wane. Kai ina ruwanka? Wai idan ba dan addini ba da karantar da addini, dan Allah ka gaya mun ta ina da ka san ni? Ina da bambanci da kai ne? Ba da bambanci da kai. Amma kuna ta shiga abin da bai shafe ku ba, rigima sai ta mutu ku sake ɗaga ta, sai ta mutu a sake ruruta ta.
To wannan shine abin da ya faɗa. Sannan kuma ga ɗaya maganar tasa da ya yi ta.
Malami na ne. Abu na biyu, mas'alar da ta kawo damuwa tsakanina da shi shine mas'ala akan kutsawa da yake cikin mutuncin Dr. Idris Abdulaziz. Kaga wannan shi ya shafe ni, tunda malam malami na ne. Idan na shiga na yi wannan maganan saboda ya ci mutuncinsa a air kuma bai fasa ba ya ci gaba, wannan ba matsala ba ne. Saboda akwai maganganun da wanda ya ɓata min rai a lokacin rasuwan Dr. Idris. Lokacin rasuwan Dr. Idris ya yi wasu maganganu wanda wayannan maganganun da ya yi su a lokacin muna jin zafin mutuwa, muka haƙura, aka yi shiru, aka rabu da shi. To amma sai ya zo ya ci gaba. Bayan ya ci gaba, shi ne dalilin da ya sa ka ji na masa wannan raddi mai zafi wanda har ta kai ma kutsawa cikin mutuncinsa.
To kun ji a nan a bidiyo na farko, ko in ce a maƙta'i na farko, ya ambaci cewa rigima tsakanin malamai, tsakanin malam wane da wane, kai bai kamata ka shiga ba, ba ruwanka. Amma sai kuma a wato maƙta'i na biyu sai yake cewa dalilin da ya kai shi ga wancan raddin har ya kutsa wa mutuncin Dr. Usman Giyaɗe shine Dr. Giyaɗe yana taɓa mutuncin malaminsa. Saboda haka wannan wato kes ɗinsa ne, ya kamata ya shiga domin malaminsa ne ya karantar da shi.
Abu na biyu.
To, bari mu sake ji.
Matsalar da ta kawo damuwa tsakanina da shi shine matsala akan kutsawa da yake cikin mutuncin Dr. Idris Abdulaziz. Kaga wannan shi ya shafe ni.
Yawwa.
Tunda malam malami na
Ya ce wannan ya shafe shi saboda malaminsa ne ya karantar da shi. Amma a can kuma ya ce wa mutane, a'a, rigimar da take tsakaninsa da wani bai kamata su shiga ba. A ga wannan abin mamaki ne, tufka da warwara ce da kuma wato naɗe tabarmar kunya. Mu abin da muke faɗa shi ne, ka ji tsoron Allah. Asali abin da ya kai ga izuwa ga waɗannan abubuwan duka shine ƙin ansa laifinka. Ƙin ansa laifinka shi ya ja maka duk abin da ka shiga, kuma shi ya ja maka duk abin da kake ciki har yau. Shine ka ƙi ka amsa laifinka, ka ci mutuncinsa, ka wulaƙanta shi, ka tozarta shi, an je gaban hukuma, ka amsa cewa da shi kake, ka ce wai ba da shi kake ba. Har yau ka ƙi yadda cewa da Dr. Usman Giyaɗe kake. In an tambaye ka to da waye kake, cewa kake da na Giyaɗe. Kuma yanzu gashi wannan bidiyon da ka yi yana ƙara tabbatar da cewa da na Giyaɗen kake yi. Waɗannan fa su ne wai malaman tauhidi, su ne masu kira zuwa ga tauhidi. Wannan abin mamaki ne ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu dace. Kamar yadda na ce, za mu buɗe layin kira domin 'yan uwa su kira, su ma su ba da nasu gudumawa akan wannan ƙadiyya da ake ta fama a kai. A yanzu ma in ba din shi Man Jamilu ya sake magana a kai ba, da ba mu da lokacin yin magana a kansa. Ba za mu taɓa yin magana a kai ba. To amma lura da ya fito ya yi ƙarairayi, ya yi ƙarya, ya ce Dr. Giyaɗe ne ya fara kai shi ƙara, muka ga cewa wannan ba za mu yi shiru a kai ba. Don haka namban da muka saka, mun saka cewa babu laifi Za a iya kiran mu ta WhatsApp a wannan namba ɗin insha Allahu ta'ala. Allah muke roƙo ya ba mu ikon faɗin daidai da aikata daidai, kuma Allah muke roƙo da ya wato ainihin bayyanar da gaskiya. Da haka ƙofa a buɗe take ga duk wanda zai iya kira, ya yi kira domin ba da tashi guduma a wannan namba da muka saka ta wato ainihin WhatsApp insha Allahu ta'ala. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala Abdullahi Siraj, ahlan wa sahlan. Barka da shigowa.
Ko wannan abin baka ƙara ba baka rage ba.
Masha Allah.
Wai wannan da ake cewa mutum ne mai koyar da tauhidi, wanda mutum da yake da hali na yake aikata kaba'ira da shi kamar yake ƙarya ala rusul ashat.
Na'am.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yahmilu hadha al-ilma min kulli ta'ifin udul.
Na'am.
Kaga shi ba adali ba ne kenan.
Ƙwarai kuwa.
Bacin haka kuma Jamilu kwata-kwata bai kamata ya zama malami ba aqlan shar'an.
Na'am.
In ka duba za ka ga yanzu ka duba a Qur'ani yana tahrim da tashil da duk kusakurai. Yanzu ka duba hadisi da yake magana akan wanda yake cewa wanda Annabi yake cewa a bayan da yarfa ra'sahu qabla liman ayu hawiya Allah ra'sahu ra's iman. Kaga sai ya karanta yake ayu hawiya Allah.
Na'am. Na'am. Gaskiya. Kai?
Kaga a nan ya sifanta wa Allah sifan kai. Bacin haka kuma ya sifanta, ya ce wa Allah, ya ce Allah zai canza kansa zuwa kan jaki. Kaga wannan in mutum ya kudurta wannan kaga sai a hankali.
Gaskiya ne.
Wannan Allah ya karɓe ku, Allah ya karɓe ku, kuma Allah da littafin na nan na fitowa insha Allah.
Insha Allah muna nan muna rubuta littafi.
Wannan in Allah ya wala, in Allah ya fito, Allah ya shara wala, shara lafiya.
Insha Allah. Madalla, mun gode sosai.
Yawa, jazakum lafiya.
Yawwa. Akwai littafi da muke rubutawa, musamman shi Malam Siraju Abdullahi Baban Karatu shi ne yake rubuta. Mu namu gudumawa ne za mu bayar a kai domin ganin cewa an bayyana abin da yake na zahiri. Ga wani ɗan uwa a bisa layi. Na'am.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Imam Albotawi, barka da warhaka.
Ahlan wa sahlan, da wa muke tare?
Muhammad Awwal Lere sunana.
Malam Muhammad Lere Tafawa Balewa, halaltum ahlan wa wati'tum sahlan.
Masha Allah, jazakumullahu khairan. Amin amin.
Shukran jazilan, amin.
Allah ya saka da alkhairi. Na ji program kuma gaskiya dama duk lokacin da irin wannan abin ya faru yana da kyau a fito a wayar da kan mutane gaskiya.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda kullum rashin bayanin wani lokaci shi ke ɗauka cewa sai ka ga maƙaryaci a ɗauke shi a matsayin mai gaskiya. Mai gaskiya kuma a ɗauka maƙaryaci.
Gaskiya ne.
Azzalumi a ɗauka shi ake zalunta alhali shi yake zalunci. Saboda an yi shiru in ba wanda ya bibiyi abun hakikatan ba.
Wannan gaskiya
To alhamdulillah Allah ya sa duk wani abin da ake yi galibi muna bibiya.
To alhamdulillah.
Kuma shi dai wannan Jamilu Allah ya sani mun yi raddi ba ɗaya ba biyu ba, kuma muna rubutu akan shi galibi saboda kiman da ya wuce. Kuma akwai sifofi biyu da ya siffanta da su wadda malami na gaskiya ba zai siffanta da su ba.
Gaskiya ne.
Bayan kusuri da yake da shi a ilimi da duk ta wani hanyar da ka sani ba wani fanni da zaka ce gashi yana da wani intima'i ya da a ce gashi ya kware a wannan fannin, ban taɓa ganin inda ya kware ba. To don haka wannan sai na ajiye shi, duk ɗalibin ilimi ya san wannan bai kama hanyar ɗalibta ta ilimi ba, hasali karatu ke buƙata ya koma.
Gaskiya ne. Haka ne.
Na biyu kuma sai ya zamto yana cin mutuncin mutane, duk inda ya yi kuskure ban taɓa jin inda zai fito ya ce gashi Ya janye magana ba. Tun daga ƙarairayin da ya ta yi musu Dr. Sani Rijiyar Lemu, su cewa ba a yi ta'aziyyar Dr. Idris ba a Albani, aka fito sai ya shiru kamar bai gani ba, yadda ka san ɗan siyasa.
Haka ne.
Haka lamurin.
Kuma wani abin da zai baka mamaki, bayan fa yayi wannan duka bai janye ba, sai wani comment da abin nan Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya wa Junaidu na Bauchi, cewa wannan yaron akwai alama alkhairi tare da shi, in ba na manta ba. Wai ya fito yana cewa dole Dr. Jalo ya fito ya janye wannan maganar tashi. A daidai lokacin da shi bai janye nashi na Professor Sani Rijiyar Lemu da ya yi ba.
Kwarai da gaske.
A wannan abun
So to kaga da duk haka ne wanda malamai ya kamata a ce ɗalibai su dinga dubawa. Amma tun da social media ya zama wajen hayaniya, to amma duk da haka mutu ba za a bar shi ba. Yanda kuke yi, ni ina goyon baya a ci gaba, don ko babu komai ya saduda. Tunda duk wani abin da kake ji kake ka shahara ko kuma wani abubuwa haka, masu hankali suna kallon ka, kuma tashi ne na kaman kumfa. Lokacin da zaka koma ƙasa babu wani tasiri kuma. To kuma yanzu abin da ya fara tabbata gare shi kenan. Tun daga ta ko ina an gane ba wani matsala na ilimi da zai ɗauka sai face kaji suna kokuwa da littafi ko kokuwa da baki. Amma in dai zagin mutane ne, to nan kan zai iya, in ya fita daga karatu, to wannan shine abin da ya kware. Don haka Allah ya sauwaka, Allah kuma ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya datar da mu. Kuma muna ganin mutuncin malaman mu gabaki ɗaya kowane ɓangare. Malam Usman Giya da malami na ne a jami'a da kuma majalis tun a Umar bin Abdulaziz, tun kafin ya tafi Sudan mun yi karatu da wasu abubuwa a gaban shi. To kaga ba mu jin daɗi mu, shi yasa wani abun ba ko mun yi haƙuri, wallahi ba mu iya haƙuri din. Ba ya da wancan tirin jahili kawai ya zo yana cin mutuncin wanda ka san ya nuna a ilimi, ko tafsirai kake ji kawai, ko baka buɗe Qur'ani ba, ƙaruwan da zaka yi ka ji tafsiran su na awa ɗaya, sai ka ce wannan malaman ne wani ke zagin shi, daga yanda mutane a comment. To ba a san ilimi ba, a san ina ya dosa ba, sai dai mu ce Allah ya sauwaƙa.
Gaskiya ne, Allah ya
Allah ya sa ga lokaci ya ja na shan ruwa na.
Gaskiya ne, madalla, mun gode sosai.
Masha Allah.
To Allah ya sa mu dace, wannan dai shine. Kuma duk waɗannan abubuwa da ake gani muke ta yi ko muke ta faɗa, wannan, alaikum salam wa rahmatullah. Ajiye shi a wurin. To madalla. Duk abubuwan da ake gani muke yi a social media, wasu suke ganin cewa ba daidai ba ne ko saɓawa karantarwa ne na sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan abin mamaki ne. A daidai lokacin da shi ya halatta ya ci mutuncin duk wani malami na Ahlus sunna, amma shi bai halatta a taɓa shi ba. Wannan kuma ba a isa ba gaskiya. Duk da cewa mu ba ma cin mutuncinsa, mu ba ma cin mutuncinsa. Cikin karatunsa ne za mu kawo kuskure mu ce kaza kuskure ne, ga daidai. Me a ciki? Abin da yake yi wa wasu ne ake masa. Balma shi yanda ake masa shi ba haka yake musu ba. Da haka wannan shi ne abin da ake yi. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah kuma ya bayyanar mana da gaskiya. Saboda yanayin lokaci, na ga 'yan uwa ba su shigo ba, ina ga za mu iya jan linzamin shirin namu, lokacin shan ruwa ya kusa. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu ladansa, na kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.